Kwalejin harkokin koyar da kiwon lafiya ta Alhassan Ibrahim Dawanau da take a Kano ta yi bikin yaye ɗalibai guda 177 waɗanda suka samu shaidar aikin koyon aikin kula da lafiyar al'umma, manya da ƙanana, waɗanda kuma suka samu zarafin yin aikin a dukkanin asibitocin da suka tsinci kansu a ƙasa baki ɗaya. Bikin dai da ya gudana a Jami'ar Ilimi ta Tarayya da take a Kano, wadda hukumar kula da yi wa masu harkokin lafiyar al'umma ba da lasisi da kuma rajista ta jagoranci gudanarwar. Da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban sashen kula da harkokin lafiyar al'umma na kwalejin ta Alhassan Ibrahim Dawanau, Malam Muhammad Garba Ɗorayi, ya ce haƙiƙa kwalejin ta yi nasara wajen yaye waɗannan ɗalibai. Akwai kuma buƙatu da dama da ya bayyana cewar ya kamata a sanya su wajen ganin an sake inganta ilimin harkokin lafiya.
Duka zai taimaka a clinic services. So a aikinmu gaba ɗaya muna da community services, muna da health facility services. Misali, kamar shi JHU yana da 60% na lokacin time ɗin shi a cikin asibiti. Sannan yana da 40% na time ɗin shi a cikin community. Ka gane? Shi kuma JHU yana da only 40% a health facility, yana da 60% a cikin community. Sannan kuma shi kuma community health officer, akwai community health officer. Shi kuma yana da 80% aikinsa a cikin asibiti. Sannan yana da 20% yanda zai shiga cikin community. So kaga aikinmu kenan, mu muna yi ne a asibiti, muna yi a community. Me yake faruwa a asibiti, me kuma yake faruwa a community. Kaga yadda aikin mu yake kenan. Shine muka zama community health extension work.
Da yake amsa tambayoyin manema labarai dangane da ƙarancin ma'aikatan lafiya a asibitocin da ake fama da su a Najeriya baki ɗaya, ya ce haƙiƙa wannan ba wani abu ba ne sai dai ko laifin gwamnati.
To, ba za mu ce ƙaranci ba, sai dai mu ce ya danganta ga inda ita gwamnati take tafiyar da ayyukanta. Kasan gwamnati shakundum ce, kuma komi muka ɗauka muna ɗora gwamnati, gwamnati dai ne. Idan da community, jama'a na community, muna da oriented community wanda za su dinga haɗa kansu, su ɗauki ma'aikacin lafiya da kan kansu suna biyan shi. Da wannan ƙarancin ko wahalan da ake sha na ƙarancin kiwon lafiya da ya ragu. Saboda yanzu muna da yara dubbai sun gama karatun, ba aikin da suke, ba su da aiki. Suna nan dubbai sun gama, sai dai su dinga zuwa asibiti suna casual. Wasu ma volunteer suke, ba a biyan su komai amma za su je asibitin suna volunteer saboda experience ɗin kar ya tafi. To kaga da community za su zama oriented, su dinga haɗa kai, su dinga yi haɗa kuɗi, suna ɗaukan ma'aikatan asibiti wanda su suke biyan su da kansu. To da duk wannan matsalar ta ragu. So amma with this, government ba za ta iya affording ta wadatar da dukkan asibitocin nan da ma'aikata ba. Amma ba fa don ba wanda aka karantar ba. Yanzu mun yaye mutum 170 da wani abu. Ko ba gane ba, waccan ta yaye 200, wancan ta yaye 200 da kaza, wannan suna ina? Duk suna ƙasa. So idan da gwamnati za ta ɗauka ko kuma community za su dinga haɗa kuɗi suna ɗaukan su ma ma'aikata suna sa asibiti, asibitocin nasu ne, su ake wa aiki. Ka gane? So da wannan maganar duka damu.
Shugaban dai ya ce haƙiƙa sakamakon buɗe makarantun harkokin kiwon lafiya masu zaman kansu irin su Alhassan Dawanau, an samu ma'aikatan lafiya da aka yaye ƙwararru waɗanda suna da yawan gaske. Sai dai kuma ya yaba wa gwamnati dangane da hakan.
Za mu yi gwamnati tana iya ƙoƙarin ta gaskiya, don a nan tsakanin an buɗe ɗaukan ma'aikata kusan kullum form suke kawo mana muna cike musu. Sannan kuma suna ta ƙoƙari license ɗinsu ya zo daga Abuja, wanda license ɗinsu bai zo ba. So amma kaga kamar wa'innan da muka yi wa mutum 170 da abin nan, kaga license ɗinsu gaba ɗaya ya zo. So amma akwai system ɗin da aka canza, da lokacin ba a canza system ɗin ba. Yanzu wanda suke system na baya license ɗinsu bai gama zuwa ba. So kaga kenan gwamnati tana ɗauka. To shi ne gaya da community ita ma za ta yi wannan effort ɗin, ita ma tana taimaka gwamnati, ita ma tana ɗauka. Gwamnati tana ɗauka, community su ma suna ɗauka. To da an samu raguwar wannan abu.
To a kusan ƙarshe gwari-gwari, kamar yadda su al'umma ba su da ilimi kamar wanda kuke da shi ɗin nan, ya za a yi kamar su community a ce sun ɗau waɗannan mutane, ta wasu hanyoyi za su bi kuma ta yaya za su yi a ƙashin kansu?
Gaskiya ba ilimi ne ba su da shi ba.
Na'am.
Yawwa, ya danganta kawai da attitude ɗinmu. More especially mu nan attitude ɗinmu. Ai na gaya maka service ɗinmu cikin community ne da asibiti.
Saboda haka tunda muna tare da community, ai za mu nuna musu mahimmancin su ɗau yaro. In ka duba da yadda muke ɗaukan ma'aikatan ma, local government by local government ake zuwa. Kowace local government ta kawo yaranta, saboda idan aka gama musu karatun, local government ɗinka za su dawo. Naka ne. Saboda haka idan gwamnati ba ta ɗauke su ba, ai naka ne, kuna local government, ku ɗauke su mana. Local government ta ɗauka, community su ɗauka, gwamnati ta ɗauka. Ai wannan ma'aikatan za mu ƙare su. So ba awareness ɗin ba ne, amma ka san duk abin da aka ce maka a haɗa, a samu kuɗi, a haɗa kuɗi, a yi wani team, a haɗa kuɗi, mu ɗauki ɗan gidan Ibrahim, mu ɗauki ɗan gidan Jummai, mu ɗauki ɗan waye, mu haɗa. A wata za mu na biyan su 30,000, 40,000, community su haɗa, wannan watan su haɗa, wannan sai abin ya sare. To wannan kawai shine matsala.
Alhaji Garba Muhammad Ɗorayi ya ƙara da cewa haƙiƙa makarantar su ta koyon kiwon harkokin lafiya ta Alhassan Ibrahim Dawanau tana da dokoki masu yawan gaske. Akwai kuma tsare-tsare na koyar da tarbiyya da ilimi, duk da cewar ana fama da ma'aikatan lafiya da ƙorafe-ƙorafe a kansu cewar ba su da tarbiyya. To amma dai kwalejin ta sha bamban da sauran kwalejoji sakamakon irin darussan da suke koyarwa bai tsaya kawai iya koyarwar harkar lafiya ba, har da addini da tarbiyya da kuma dukkanin abubuwan da za su kasance su sanya ilimi ya amfana.
Ai a cikin curriculum ɗinmu akwai ethics and etiquette na aikin lafiya. Gaba ɗaya kuma kowane ma'aikatan lafiya suna da wannan ethics ɗin. Babu abin da ma'aikaci ya fi girmama abin da aka koya masa irin mara lafiya. Don bayi da wata sana'a da tafi wannan mara lafiya. Bayi da wani gun ci da sha banda wannan mara lafiya. Saboda haka ethics and etiquette mai ƙarfi ne akan cewar dole ka girmama mara lafiya, kuma ga yanda za ka yi handling shi daga farkon zuwansa har ƙarshen zuwansa. To amma ka san abin da ke faruwa? Ƙarancin manpower. Wurare ne da mutum 10 za su yi aiki. Aka zo aka ajiye ku ku biyu. Wuri ne da mutum 100 ne za su zo maka. Ya kamata ku zama ku 30 ko 40. Ya zama ba ku fi ku biyar ba, sannan za ku yi treating ɗin wayannan mutanen 100. Dan Allah da Annabi, in kai ne kafin lokacin aikin ya ƙare, za ka zama provoke. Ka gane? Kana yau wancan, wani ya zo ya ce, "Ni ka bar ni a tsaye," kana yau wancan. Ka gane ko? So shortage of manpower, ƙarancin ma'aikata, duk shi kawo wannan matsala.
Ya ƙara yin amfani da damar wajen yaba wa gwamnati tare da kira a gare ta da ta ruɓanya ƙoƙarinta wajen ɗaukar ma'aikatan lafiya a wannan fage.
To babban saƙona dai shine gwamnati tana iya ƙoƙarinta, sannan kuma local government su ma ya kamata su dinga iya ƙoƙarinsu na ɗaukan ma'aikata. Saboda duk yaran nan da muke ɗaukowa, kowanne da local government ɗin shi. Kowanne under sponsorship na local government ɗin shi ya zo. Sannan kuma idan ya koma local government, me yasa local government ɗin shi ba ta ɗauke shi aiki ba? Local government tana da fund kamar yadda state government take da shi. Saboda haka local government su dinga ɗaukan ma'aikata. Sannan kuma still community wanda suke far hard to reach, wuraren da ba a iya zuwa. Ka gane? Community ɗin gun su haɗu su ɗauki ma'aikaci. A cikin wannan ma'aikatan ko ba asibiti a ƙauyenku, ku buɗe mishi ɗan office, ɗan shago. Ka gane? Ya je ya karatu, local government ta ɗauke shi, an kai shi ƙauyenku. Ku buɗe mishi shago a community ɗinku. Ku haɗa kuɗi, ku haɗa kuɗi ku sayo magani. Maganin ku ne, shine ma'aikacin ku ne, ɗan ku ne. Ka gane ko? So wannan duk zai rage wa'annan abubuwa. Saboda haka alhamdulillah dai, kira na kawai gwamnati tana yi, local government lalle su ma su fito su yi, sannan community, jama'ar al'umma, sannan su gane cewar lalle fa su ma suna da ruwa da tsaki na su dinga haɗa wani ƙarfi na kuɗi su dinga ɗaukan ma'aikata.
Kwalejin dai ta Alhassan Ibrahim Dawanau na ɗaya daga kwalejojin harkokin kiwon lafiya da ake alfahari da su masu zaman kansu a faɗin Kano da kuma arewacin Najeriya. Tana ƙarƙashin jagorancin daraktan makarantar Muhammad S. Bello. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, Sababa TV daga Kano a Najeriya.